Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah da wannan addu'a. In ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Allahumma ya musahhila shadida wa ya mulina hadida wa ya munjizal wa'ida wa ya man kullu yawmin huwa fi sha'an, akhrijni min halaki ad-diqi ila wasi'i at-tariqi bika adfa'u wa la atiq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ya musahhilu shadida, ya Allah wanda yake sauƙaƙe, ya musahhila shadida, ya mai sauƙaƙe abu mai wahala, ya mai sauƙaƙe tsanani, wa ya mulinal hadida, ya Allah wanda yake rausasa ƙarfe ya zama ruwa, wa ya munjizal wa'ida, ya wanda yake cika alƙawarinsa na azaba ga wanda ya saba masa, wa ya man kullu yawmin huwa fi sha'an, ya wanda kullum yana cikin al'amari, yana cikin sha'ani, akhrijni min halaqi diq, ka fitar da ni daga cikin wato tsakiyan, ka fitar da ni daga ƙawanya, ka fitar da ni daga da'ira na kunci, ila wasi'i tariq, zuwa hanya mayalwaci, bika adfa'u, gare ka nake tunkuduwa nake komawa, wala adiqu, ni bazan iya ba, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma'ana ka mayar da al'amuranka zuwa ga Allah, ka dogara. Ni na jarraba na gani, ganau ne ni ba jiyau ba, ganau ne ni ba jiyau ba. Akwai lokacin da na tashi ina son na ga wani mutum, kuma mutumin yana da saura awa 3 ne ya bar Najeriya. Na rasa yanda zan yi, na kira wayansa, wayan yana hannun odilansa. Na yi, na yi, na yi, na yi, sai na yi wannan addu'an. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Wallahi take kira ni a waya. Kawai sai na ga waya, ina ganin waya sai na ɗauka, sai na ce na kira waya nake, ya ce ai saura lokaci kaza na shiga jirgi yanzu haka, ba za mu iya haɗuwa ba, kana ina? Na ce mishi ina otel kaza. Ya ce to ai hanyar airport ne ta nan zan biyo. Wallahi ya biyo ya zo. Wannan duka albarkan annabi ne, amma wanda baya nema baya samu, wanda bai riƙe annabi ba bai samu ba. Mu dai mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya koyar da addu'an kuma tawassuli ne. Ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa annabi, kafin ma na je kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa annabi ya shiga kabarin Fatimatu bintu Asad, yace ya Allah ina roƙonka ka gafarta mata saboda matsayin annabawa da kuma matsayi na ni annabi Muhammadu a gurinka. Shi kansa annabi yana tawassuli da matsayinsa a gurin Allah, sai da matsayinsa a gurin Allah mai girma ne. To ga sahabban manzon Allah sallallahu